Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke. Yan uwa, darasin zan koya mana yau shine darasi ne wanda kuwa daɗe kuna jiran ku ga an koya irin sa. Musamman irin darasukan da nake koya, yanda aka iya ganin dukkan wani abu da ya danganci wayar matarka ko kuma wayar budurwarka ko ta kanwarka ko kuma na ƙananka. Za ga wani lokacin za ga na yi darasi na ce a ɗauko application a wayar da yake buƙata, sannan za ka haɗa da wayarka da waccan wayar ta budurwar taka ko kuma ta ƙanwar taka. To dama za ga wani lokacin mutum yana tunanin ta yaya zai riƙe wayar budurwar tasa a wayar ballan sana sa wannan application ɗin, ko kuma ya riƙe wayar matar tasa ko ta kanan nasa ko kuma ta kanwar tasa, musamman wanda ma ba sa gari ɗaya. Za ga wani lokacin mutum in dai yana gida normal zai iya ɗaukar wayar matar shi sannan ya sa application ɗin, sannan ya duk wani abu da ya buƙata yake buƙata ya yi. Amma kuma za ga wani lokacin ba sa gari ɗaya. Wani lokacin kuma za ga suna gari ɗayan kuma suna gida ɗaya, amma kuma ba ta yanda za a yi wayar ta zo hannunsa, musamman idan misali wayar budurwar ce ko kuma wayar kanwar tasa. To hanyar da zan koya mana yau shine na kawo mana hanyar da aka yi amfani ka install ɗin dukkan wani kalan application da yake buƙata, kowane kala ne, zuwa wayar da yake buƙata ta cikin wayarka. Ko da ce wayarka iPhone ce, sannan kuma ita kanwar taka ko kuma matar taka ko kuma budurwar taka ita tana amfani da wayar Android, to wannan hanyar da za ta taimaka mana baki ɗaya. Zaka install ɗin kowane kala application ba tare da ka riƙe wayar ta ba, sannan kuma ka duk wani abu da yake buƙata da wayarka, sannan ba tare da ka mallaki application a cikin wayarka ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wani na faɗa muku wannan darasi ba tare ka mallaki application a wayarka ba, za ka bi wannan hanyar da zan koya mana. Bayan nan za ka install ɗin ko ka sa application, dukkan wani kala application da yake buƙata zuwa wayar da yake buƙata. Misali wayar matarka ce ko da a ce baka gari ɗaya, haka zalikan wayar budurwarka ce ko da a ce baka gari ɗaya, haka zalikan in ta kanwarka ce ko ta kana ko kuma ta wani haka. Sannan ko da a ce kai kana amfani da wayar iPhone, su kuma suna amfani da wayar Android, ka amfani da wannan hanyar. Bayan ka amfani da ita, zaka iya sa kowane kala application a cikin wayar da kai buƙata, ko da a ce kai ma kana da wayoyi guda biyu. Wannan hanyar za ta taimaka ma ƙwarai da gaske. Sannan ko da ba wannan ba ma, zaka iya bin wannan hanyar ka cire wani application na wayar matarka, ko kuma ka cire wani application daga wayar matarka ko daga wayar budurwarka ko daga wayar kanwarka. Dukkan wannan hanya za ta baka dama zarar ka ba hanyar da zan koya ma. Abin da zaka yi, abin da zaka fara yi shine a cikin wayarka zaka nemo browser, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser, sai ka buɗe browser kamar haka. Amma abu na farko, abin da zaka fara sawa ko kuma abin da zaka fara amfani da shi shine ka tabbatar kuna amfani da Gmail iri ɗaya. Misali idan ka buɗe Gmail, zaka iya faɗa matarka ta sa Gmail ɗin a cikin wayarta. Na san ba ta tunani akan zaka bibiye ta ba, ko kuma ita idan ka san Gmail ɗinta ka sa Gmail ɗin a cikin wayarka. Kawai Gmail zaka sa. Zaka sa Gmail ɗin ta cikin Gmail ɗin, zaka control ka sa application ɗin da yake buƙata zuwa wayarta, sannan ka cire application da yake buƙata daga wayarta ya fita gaba ɗaya. Ko da a ce kana ta yin chatting, misali WhatsApp, kana ta yin WhatsApp, sannan kuma kana ta yin Telegram ko kuma wani TikTok ko kuma wani chatting haka, ko kuma amfani da wani application ɗin. Wannan hanya ta baka dama na cire duk wannan application ɗin da yake buƙata cikin wannan hanyar da zan koya mana. Da zarar misali ka tabbata akan cewa Gmail ɗinka da Gmail ɗinta duka suna cikin wayoyi iri ɗaya, tunda na san ba wani abun wahala ba ne, zaka iya cewa ta sa Gmail ɗin za ta sa, musamman ma idan tana so ta yi download wani abu haka, ba ta tunanin akan zaka bibiye ta ba. Idan kuma misali ka san Gmail ɗinta, kawai sai ka ce ta faɗa ma Gmail ɗin. Bayan ta faɗa ma, sai ka sa mata, ya ka sa Gmail ɗin a cikin wayarka. Bayan ka sa Gmail ɗin, abin da aka fara yi, bayan ka shigo cikin browser, sai ka rubuta Google Play. Bayan ka rubuta Google Play, kawai sai ka yi searching ɗin sa haka. Bayan ka yi searching kamar da kuke gani na farkon nan, kawai sai ka taɓa. Ko da ce kana da wayar Android ko da ce kana da wayar iPhone, cikin browser zaka shigo. Bayan ka shigo cikin browser, shine zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, kawai sai ka searching ɗin Google Play ɗin, sai ka buɗe Google Play a cikin browser. Ka shiga Google Play ko kuma Play Store a cikin wayarka ta Android, dole cikin browser zaka shigo. To misali a nan za ga wani lokacin idan ka shigo Google Play ɗin, za ga maybe ba Gmail ɗinka ko kuma ba Gmail ɗinta ba ne akan nan. Sai ka taɓa wajen Gmail ɗin, sai ka canja Gmail ɗinta dawo kan Gmail ɗinka. In ba Gmail ɗinta ba ne a nan, kawai za ga switch account ɗin, sai ka taɓa, sai ka sa Gmail ɗinta a nan kenan. Bayan ka sa Gmail ɗinta directly, to duk wani abu da ka install daga Google Play ɗin nan zai sauka a cikin wayarta. Haka zalika duk wani application da kake so ka cire daga wayarta, ka cire ta wannan ɓangaren. Yanzu misali in kana so ka sa wani application a can wayar, a nan za ka search nan application.
Application nan. Misali, zan yi searching ɗin wani application a nan. Bayan ka yi searching ɗinsa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, a nan za ka install on more device, saboda Gmail ɗin nan ba a waya guda ɗaya yake ba. To a nan kawai sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa gurin, sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka jira. Bayan ya buɗe, a nan za ga ya faɗi sunan waccan wayar mata taka, ko kuma waccan wayar ƙanwar taka, ko kuma waccan wayar abokin naka, ko na ƙanan naka, ko ta budurwar taka. To a nan in dai ka tabbatar ta faɗa ma sunan wayar, a nan za ka taɓa install ɗin nan. Kana taɓa install, to wannan application ɗin zai sauka a can waccan wayar wadda yake buƙata, ta mata taka ko ta budurwar taka. Idan kuma ba waya ɗaya bace, a nan zaka iya taɓa sai ka zaɓi kalar wayar. Idan misali waya biyu ce da Gmail ɗin, a nan sai ka zaɓi kalar wayar. Misali idan duk da Gmail ɗaya kuke amfani, matarka da ƙanwarka da budurwarka da kai baki ɗaya akwai Gmail ɗin, a nan duka ka iya sa a ciki, zaka iya sa application ɗin. Bayan nan kawai misali bayan ka tabbatar da Gmail number ta ce, a nan zaka iya taɓa install ɗin nan. Bayan ka taɓa install, sai ka jira ya gama install. Da zarar ya gama install, a nan zai tambaye ka akan cewa ka sa password ɗin Gmail ɗin. To dama already ta san da Gmail ɗin, ko kuma ka san password ɗin Gmail ɗin, kawai sai ka sa password ɗin Gmail ɗin. Kana sawa, da zarar ya gama, shikenan, wannan application ɗin zai sauka a can a waccan wayar. Ko da wacce waya kake amfani da ita, ko da iPhone ce ko da Android ce, wannan hanyar zaka bi. Haka zalika misali ka hana ta yin chatting, ko kuma ka hana ta yin amfani da wannan application ɗin, kana so ka cire application ɗin daga cikin wayarta ta nan kenan. To abin da aka yi shine kuma za ka yi searching ɗin application da kake tunanin akai akwai shi a can waccan wayar. To a nan misali sai kai searching ɗin misali WhatsApp. Bayan kai searching ɗinsa, sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗe shi, shi ma nan zai nuno ma akan cewa wannan wayar akwai application a can waccan wayar. To bayan ya nuno ma, a nan za ga uninstall, a nan zaka cire wannan WhatsApp ɗin daga waccan wayar. To baki ɗaya, ko da a ce misali tana amfani da wannan application, zaka rinka cire application ɗin da take amfani ta cikin wannan hanya. Sannan kana so ka sauke application a cikin wayarta, sannan ka amfani da shi, shi ma nan zaka iya sauke application ɗin. Misali idan ba kwa gari ɗaya da mata taka, kana so ka control ɗinta ko kuma kanwata ka, abin da zaka yi shine bayan ka sa application ɗin a cikin wayarta bata sani ba, zaka iya sa wani wanda ka yarda da shi. Bayan nan idan misali application dole sai an taba an buɗe, sai ka sa shi, sai an shi waya kawai directly sai ya saita. Bayan nan kuma akwai application ɗin da shi gaba ɗaya ba ma sai an taba ba, kawai so ake ka sa shi a cikin waccan wayar. Da zarar ka bi wannan hanyar directly kana install ɗin shi, shikenan, ka daga ka sai ta ka rinka control ɗin wannan wayar tata bata sani ba. Wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi wadda zaka iya sa application a kowace kalar waya. Kawai abin da ka yi shine dole ka tabbatar Gmail ɗin ya zama na iri ɗaya idan zaka install ɗin, sannan sai ka faɗa mata, sai ka sa Gmail ɗin a waccan wayar, sannan wannan ma ka sa Gmail ɗin. Zarar ka sa wa Gmail ɗin iri ɗaya, directly kawai zaka install ɗin kowane kala application daga wayarka zuwa kowace kalar waya da kake buƙata. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma mana share. Nagode.